Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 30, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Za ka iya cewa Edad yana da tabbaci a hannunsa, ko ma yaya Dala zai iya juya zancen, zai wahala ya yarda da shi. Daɗin daɗa fa daƙiƙa ɗaya ce ta rage masa, baya da ya wasa da wannan daƙiƙa. Kawai dai abu guda ɗaya da ya sani shine don ma me yake da alaƙa da wannan gawa, za ya riga ya samu ƙarin kwana na longevity, zai watsar da ita ne kawai ya ci gaba da harkokinsa. Wataƙila ya kake gani, ka bani gawar ne nazari a kanta, sannan kuma idan ne nazari a kanta sai mu sake tattaunawa mu gani. Ba yanzu ba, yanzu mu mai da hankalinmu akan abin da yake hannunmu. Ka san dai awa nawa muke da ita ko? Yadda dai faɗa, bai ma tsaya sun ci gaba da zancen ba, kawai wucewa ya gaba. Eh, haka ne. Dallas ya gyaɗa kai, sannan kuma ya ci gaba da binsa yayin da Edad ya shige gaba. Zaka iya cewa dukkanin wasu tunane-tunane da lissafe-lissafe da Dallas yake da su akan wannan dungeon ɗin akan hanyarsu, sai da Dallas ya gaya wa Edad komai. Ni ne na gina wannan ƙofa, to amma kuma kai sani cewa ba fa ni na janyo waɗannan dungeon ɗin wajen nan ba. Na san cewa yanayin magana ta za ka ji ta kamar wata iri, to amma ina kyautata akwai wani ƙarfi wanda shi ne ya janyo waɗannan dungeons ɗin har guda 100 daga ɓangarori da dama, ya kawo su, ya zo ya haɗa suka zo suka zama babban dungeon wanda ƙabila ta suke kiransa da hybrid. Ina kyautata akwai hawa-hawa har guda 100, wanda hakan yake nufin a kowane hawa za ka samu babban aljanar dabba mai suna dungeon boss a kanta, wadda take gadin wannan hawa, kamar yadda kowane dungeon yake da tsari. Daɗin daɗawa, ko da a ce mun haɗa kai, akwai fa yiwuwar fa ba lalle ba ne ba mu iya tserewa da rayuwarmu, amma kuma idan ba mu haɗa kai ba, tabbas ba za mu tsere ba. Saboda haka ina ganin ya kamata mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda, mu kiyaye mu kuma kare juna. Ya kake gani? Tabbas tsari mai kyau, in ji Edad. Duk da yake cewa bai mai da hankali wajen wannan surutai da Dallas yake ba, ya san cewa Dallas ɗin kamar wani ƙaramin yaro ne da ya fara koyon magana yake ta so ya ta gwadawa, to amma kuma ya san cewa akwai ma'ana a cikin maganar tasa. Ya za a yi ya gaya wa Dallas cewa shi ne wancan ƙarfin wanda ya yi sanadiyyar fitowar dungeons ɗin can daga inda suke, suka zo suka shigo cikin wannan ƙofa da Dallas ya haɗa? A taƙaice su biyun da zaka kalle su ta wata fuska, zaka ga kawai kamar ƙaddarar ce ta riga ta haɗu waje guda. Shi guda ɗaya kawai ya gina ƙofar ne, an kuma kulle shi a ciki ba don yana so ba, kuma bai yi niyyar sace wa kowa dungeon ba. Shi kuma guda ɗaya kawai nature energy yake nema, saboda shirye-shirye da yake yi na samun longevity, ya ƙara tsayin rayuwarsa. Ko kaɗan bai yi niyyar finciko wasu dungeon daga wani waje ba. To amma aikin guda biyu sun haɗu waje ɗaya, yanzu kuma gashi su biyun sun haɗu a kan hanya suna ƙoƙarin shiga cikin wannan dungeon domin su nemi albarkatu na longevity da sauran abubuwa. Haka dai suka ci gaba da tafiya a hankali a wannan doguwar baranda. Abin da kawai yake tashi shine ƙarar takun sawayensu. Dallas yana ci gaba da yin murmushi, lokaci-lokaci yana ɗan kaɗa jelarsa ta doki. To amma bakinsa ya ƙi rufuwa. Shi kenan? Edad ya tambaya bayan sun yi ta minti 30 suna tafiya ba tare da sun haɗu da komai ba. Mu dai ci gaba da tafiya, in ji Dallas. Edad a nasa ɓangaren bai fasan komai ba akan waɗannan halittu da ake cewa dungeon. Wannan ne lokacinsa na farko da yake shiga ɗaya daga cikinsu. Ya san cewa wajaje ne wanda zai iya samun longevity.
Ya ƙara tsayin rayuwarsa, amma fa banda wannan ba wani abu da ya sani. A bayyane yake waɗannan halittu da ake kira da dungeons ba fa za su ɗauki wannan longevity ɗin ba mai tsada su ba wa mutane a kyauta. Dole akwai wani tarko. Yana buƙatar bayani akan dungeons, bayanai akan attributes ɗinsa, fasahohinsa, fasaharsa ta classification da kuma ita kanta duniyan ma baki ɗaya. Banda haka da su kansu jinsi-jinsi da yake cikin wannan duniya da yaƙe-yaƙe da yake tsakaninsu. Edad yana jin cewa idan ba shi da wannan ilimi, to fa akwai yiwuwar ba mata da ya sani bai faɗa cikin halakarsa. Saboda haka abu na farko da yake buƙata shine ilimi sai ƙarfi, ko kuma dai ƙarfi sai ilimi. Duk guda biyun dai a tare inda zai same su da hakan zai fi. Za ka iya cewa hatta tsantseninsa na neman bayani ba zai iya jira ba. Juyowa ya kalli Dallas. Kana da wani littafi ne a tare da kai? Littafi kuma? Ina da littattafai guda biyu, to amma abubuwa ne waɗanda suke na yau da gobe. Bana tunanin za su taɓe maka wani amfani. Ni ma kawai na ɗauko su ne ina tafi ina ɗan karantawa lokaci-lokaci tunda akwai 'yan labarai a ciki na tatsuniyoyi da aka saba karanta mana a gida. Amma banda wannan me za ka yi da su? Edad murmushi kawai ya ɗaga masa hannu. Ba ni na duba, ni ne zan yanke shawara ko za su yi min amfani ko ba za su yi ba. Dallas ya kaɗa kafaɗa. A zahiri yawanci a cikin jakan matafiya kakan samu irin wannan 'yan kunzugu-kunzugun na littattafai. Yawanci kawai kamar sun zama jiki ne mutum ya ɗan ɗauki abin karantawa in zai yi doguwar tafiya, kuma akan haɗa masa daga magarin littattafai. Littafi na farko da Dallas ɗin ya bashi bayani ne akan attributes. Shi kuma littafin na biyu bayani ne akan bayani na taswira, ainihin taswirar wannan duniya da ake kira da Masar. Saboda haka kai tsaye yadda ya danna cikin wannan littafi da yake bayani akan attributes ɗin, Immortal Dice wacce ta fare masa bayanin adadin longevity da ta rage masa, ba ta masa bayanin zahirin abubuwan ba lokacin da ya zo. Saboda haka kusan komai yadda yana amfani ne da ainihin sunan abun, yana fassara shi zuwa yarensa na Hausa kamar yadda ya fahimta a yaren Masar. To amma littafin nan ya ƙare masa bayanai. Na farko dai longevity shine ainihin adadin kwanaki na ma'abota izza, kuma ma'abota izza ana kiransu ne da conquerors. Conqueror shine ma'aboci izza a wannan duniya. Kuma akwai kala-kalan longevity guda biyu. Akwai wacce take an farkar da ita, ana kiranta da active. Ko da ba a farkar da ita ba, gashi dai ka same ta amma ba a farkar da ita ba, ba za ka iya amfani da ita ba, wannan kuma ita ce latent. Littafin ya ci gaba da bayani cewa za ka iya amfani da fasahohi na neman izza masu na musamman da ake kira da cultivation methods, ka ƙaddamar da longevity ɗin, ka mai da ita ta tashi daga latent ta koma active, ta yadda ma za ka iya amfani da ita ka ƙara wa fasahohinka ƙarfi. Ita dai wannan longevity ɗin hanyoyin da ake samunta hanyoyi ne ba masu yawa ba. Na farko dai za ka iya zuƙarta daga jikin wasu irin duwatsu da ake samun su daga jikin aljanun dabbobi. In ba ta wannan hanyar ba, to sai dai ka sha irin maganinnika na longevity da manya-manyan masana magani da ake kira da alchemist suke samarwa. Wani lokacin ma akwai abinciccika wanda ake haɗa wa 'ya'yan sarakuna da attajirai suna ci. Za ka tarar basarake ya hayo babban alchemist yana haɗa masa irin wannan abubuwa, wanda yana zaune ma a gida zai dinga samun wannan longevity ɗin. Wannan su ne hanyoyi guda biyu da aka fi amfani da su wajen samun longevity. To amma akwai wasu 'yan hanyoyi wanda ba gama gari ba ne. Ragowar mutane na duniya komai mulkinsu komai isassu zai wahala ka tarar suna amfani da su. Wannan hanyoyi su ne irin hanyoyi wanda suka shafi asiri, kamar asiri na longevity wanda Edad ya koya daga jikin wancan mutumi Da ya ƙoƙarin kashe shi. Akwai wasu hanyoyin ma da ake tsafe-tsafe na jini da sauran albarkatu da ake iya bayarwa, kamar yadda yanzu Dalis yake gaya masa wancan hankaka mai ido ɗaya ya ba shi albarka, ya sa lokacinsa ya tsaya. Amma dukkaninsu abubuwa ne wanda suke ba a saba gani ba. Wannan shine abubuwa da Edad ya fuskanta yanzu akan longevity kaɗai. Bayani na gaba da Edad ya tara shine bayani akan life energy. Shi wannan life energy ɗin shine abin da yake amfani ya ciyar da fasahohi. Kowace fasaha idan kana buƙatar ka ƙara mata ƙarfi, wannan longevity ne, ta tashi daga level 1 ta koma level 2, daga level 2 ta koma level 3, wannan longevity ne. To amma kuma kowace fasaha yayin da za ka kai hari da ita, ai tana buƙatar wani ƙarfi da zai ciyar da ita wannan harin. Ba wai kawai fasahohin haka suke da ƙarfinsu na dindindin ba, a'a, kana buƙatar wannan life energy ɗin wanda shi ne zai zama kamar wani mai da zai ciyar da wannan fasahar gaba. Kuma idan aka yi masa asiri, wani lokacin life energy ɗin sai ya ƙasa. Yawanci life energy ɗin kowa za ka ga akwai lokacin da in aka bar shi, ko da ya yi ƙasa, mutum ya ta amfani da fasahohi, life energy ɗinsa ya ƙare. In ya zauna baya aikin komai, akwai wani lokaci da mutum zai ɗauka sai ga life energy ɗinsa ya dawo. Misali Edad, duk daƙiƙa ɗaya life energy ɗinsa yana dawowa da 0.5. Saboda haka idan da za ka ba shi daƙiƙa 60, da sai kaga zai iya dawowa da life energy guda 30 kenan. Cikin 'yan mintuna life energy ɗinsa duk zai iya dawowa, amma kuma matsalan ana tsaka da faɗa. Abu na gaba da Edad ya nazari a cikin wannan littafin shine stamina. Stamina ita take nuna lafiyarsa. Idan ya ji ciwo ko ya tuntuɓe ko aka sare shi ko aka sa masa dafi ko ya ji yunwa, stamina ɗinsa za ta yi ƙasa. Kuma idan stamina ta dawo zero, mutum mutuwa zai. Ita ma kuma haka kawai, ko da mutum stamina ɗinsa ta yi ƙasa, sai ya nesanta kansa da wannan abin da ya sa stamina ɗinsa ta yi ƙasa. In guba ce, idan ma kuma ba guba ba ce, yunwa ce, sai mutum ya ci abinci. To in ya koma gefe, stamina ɗinsa da kanta za ta dinga dawowa kamar yadda life energy yake dawowa. Banda wannan akwai will power. Wannan will power ɗin shine kamar taurin rai, kafiya da kowane ma'aboci izza yake da ita wajen jajircewa da tsayawa akan ƙafafuwansa ya ga cewa ya ciyar da fasahohinsa da harkar neman izza ɗinsa gaba. Kuma duk lokacin da mutum ya samu will power guda ɗaya, to fa yana samun ƙari na saurin dawowar stamina ɗinsa da life energy da ƙarin ɗigo ɗaya, wato 0.1 kenan. Wato da a ce yanzu Edad zai samu will power guda biyar, to saurin da life energy ɗinsa yake dawowa, wato duk daƙiƙa ɗaya ya dawo da tsayin 0.5, da a ce zai samu ƙarin will power guda biyar, da saurin dawowar life energy ɗin nasa zai dawo duk guda ɗaya ne a daƙiƙa ɗaya. Kaga ya ninka saurinsa kenan. Duk lokacin da zai samu stamina, duk lokacin da zai ƙara yawan will power sa, to tabbas da stamina ɗinsa da life energy ɗinsa za su sake saurin dawowa. Yana daga cikin abubuwa na attributes ɗinsa wanda suka fi jan hankalinsa ya kuma fi ganin amfaninsu, domin a filin daga idan ka gaji daidai yake da mutuwa. Banda wannan, abu na gaba shine resistance. Shi kuma wannan resistance ɗin shine ƙarfin da jiki yake da shi ya kare kansa. Sara ne aka kawo, suka ne, menene. Akwai strength, shi kuma wannan gabaki ɗaya tattarin ƙarfin mutum kenan. Adadin ƙarfin da mutum yake da shi yayin da ko zai kai naushi ko zai kai sara. Akwai fasahohi waɗanda suka lari da shi, fasahohinsa irin su Violet Crush, wanda za ka tarar suna amfani da wannan strength ɗin wajen ƙara ƙarfin harin da za su kai. Abu na gaba shine intelligence. Tabbas intelligence, kamar yadda ya tunani, yana nuna fikira da fahimta ta ma'abuci izza. Yanayin yadda ma zai dinga yanke shawarwari duk yana ƙarƙashin intelligence. Shi ne yasa sai ga dabbobi yawanci intelligence ɗinsu baya wuce 1, 2, 3, 5 haka. Amma kuma su mutane sai ka tarar intelligence ɗinsu yana da yawa.
Amma mafi yawa wannan intelligence ɗin yana da alaƙa da harkoki na tsafi da kai hari, domin duk intelligence ɗaya idan ya ƙaru, to fa life energy yana ƙaruwa da ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 10. Da a ce Edad zai ɗauki attribute point da zai samu ya ƙara su akan intelligence, in ya ƙara guda uku, to life energy ɗinsa zai ƙaru da guda 30. Edad yana ji cewa in dai za a zaɓi guda ɗaya da ya fi kowanne muhimmanci, to intelligence ne. In ba intelligence ba kuwa, to tabbas will power ne. Bayan akwai abubuwa irin su agility wanda ba su bambanta ba da yanayin yadda dama yake tunaninsu. Agility sauri kawai yake nunawa, saurin mutum, gudunsa, yanayin yadda zai iya kaucewa hare-hare shi ne. Shi kuma vitality yanayin ƙarfin taurin rai na lafiyar mutum shine abin da vitality yake nuna. Kuma kowane vitality guda ɗaya shi ma daidai yake da unit guda 10 na stamina. Kamar yadda kowane intelligence guda ɗaya daidai yake da unit guda 10 na life energy, to haka in dai zai samu vitality guda ɗaya, to zai sami unit guda 10 na stamina. Bayan nan akwai ƙarin bayani da mai littafin ya ta yi akan cewa waɗannan attributes ɗin su ma za su iya rarrabuwa. Yau kaga attribute ya isa, ya bunƙasa, ya fara baka wasu fasahohi na musamman. Daga nan sai kaga fasahohin sun fara rarrabewa, suna yin rassa. Ya danganta da yanayin gadon da kai a jininka da kuma yanayin ƙarfin da kake da shi da fasaharka da kuma hanyar da ka ɗauka ta neman izza, inda ka zaɓi ka ƙware. Za ka iya cewa Edad ya samu ƙarin ilimi sosai. To amma wannan littafi ya sake jaddada masa abubuwa da dama, kuma ya bashi nambobi wanda suke na musamman a kai. Bayan ɗan lokaci Edad ajiye littafin ya kuma ɗauko ɗayan littafin wanda shi kuma yake masa bayani akan taswirar gabaki ɗaya Masar ɗin. Bibiya ya dinga yi, ya dinga lalubawa yana karantawa. Abin mamaki, ya ma fi jin daɗin wannan littafin na taswira akan wancan littafin na attributes, duk da cewa wancan yana da alaƙa ta kai tsaye da ƙarfinsa. Bayan ɗan lokaci sai fuskanci eh, tabbas kusan dukkanin bayanan da Kalgon ya masa ba fa ƙarya a ciki. Bayanai ne wanda suke daidai da daidai, haka duniyan nan take. A daidai wannan lokaci suna kan iyaka ne, kuma tabbas a gabansu akwai gefen kan iyaka. Wannan gefen kan iyaka duniya ce mai zaman kanta, amma kuma mafiya yawa na mutanen da suke rayuwa a nan za ka tarar gama garin mutane ne. Suna da fasaha irin nasu, amma dai duk da haka gama gari ne a idanuwan mutanen da suke kan iyaka wanda suke iya sarrafa fasaha ta life energy. A cewar mai littafin, mutanen da suke kan iyaka kawai fasahohi ne suke koya na ƙwanji, hare-hare na kai naushi, amma ba su da ainihin life energy da za su sarrafa. Mafi ƙarfi a cikinsu shine wanda ya ƙware a fasahar martial art. Wannan dalili ya sa gefen kan iyakar ma'abota izza suke ganin sa a matsayin can ƙarƙashin ƙafarsu. Amma kuma duk da haka akwai wani abu da Edad ya fahimta daga cikin wannan littafin wanda Kalgon bai gaya masa ba. Su kansu gefen kan iyakan nan, sarakunansu da shugabanninsu, kusan dukkaninsu suna da shugabanni a sama wanda suke ma'abota izza ne a kan iyaka. In kai gaba kai gaba ka fita daga cikin kan iyakan nan ka danna ciki, za ka tarar da outer region. Daga outer region akwai wajen da ake kira da mararraba. Bayan nan kuma akwai inner region wanda shine a tsakiyar duniya. Kamar yadda Edad bai samu wani bayani daga bakin Kalgon ba a cikin littafin ma ba wani bayani akan inner region ɗin da kuma mararraba. Bayanan gabaki ɗaya na cikin littafin sun ƙare akan iyaka, yanayin gidaje da suke ciki, yanayin sarauta, mulki da yake kai komo da sauran abubuwa wanda suka shafi kan iyaka. Akwai 'yan bayanai kaɗan da suka shafi tsakanin kan iyaka da kuma outer region. A cewar mai littafin akwai manya-manyan ƙofofi da diraka da katangu da tsaro da mutanen outer region suka sa wanda suke hana mutane daga kan iyaka silalewa su bi dare su shiga musu yanki. Ya yi bayani akan wannan mararrabar sosai, to amma kuma bai matsa ba, Ga dukkan alamu mai littafin kamar yana jin tsoron kada ya fiye magana akan wannan tsakanin na outer region da kan iyaka, masu fushi da fushin wani su kawar da shi. Amma da Edad ya fahimci abin da ake so. Tabbas yanzu nan inda yake kamar a nan ne aka fara haihuwar izza, kuma a nan ne bigiren izza yake. Inda yana buƙata ya ga gobe, to dole yana buƙata ya kafa kansa a wannan waje. Mu haɗu a karatu na gaba.